Bismillahir Rahmanir Rahim. Zakaran da Allah ya nufa da cara, kashi na 68. Wannan tun ɗazu kike tura mani shi kina tsokana ta, zan yi maganin sa. A tsorace Mira ta damƙe bakinta tana maraice fuska ta ce, "Wallahi na manta ne, ka yi haƙuri please." Cire hannun nata ya ce, "It is okay, ai wancan lokacin ma dan ba mu kadai ba ne na ce ki daina. Yanzu kuwa normal ne, zaki iya." Ita dai Mira a ɗarare ta buɗe bakinta don ta harbo jirginsa, a haka ya dinga ciyar da ita. Yana yar dariya ciki ciki saboda yanda ya ga duk ta firgita ba natsuwa. Sai da ya gama bata ya sa ta dole tana jin kunya tana kau da kai da komai ta bashi shi ma a baki. Ita duk nauyinsa ma take ji, ko ƙaramin yaro bata taɓa bawa abinci a baki ba. Tun da gidansu ita ce ma ƙarama, bare wani ƙato. Bayan sun kammala ne ya sake kwashe komai yayi waje. Yana dawowa kuwa ya ce, "Ki yi shirin bacci, zan je ɗaki na na dawo." Mira ta girgiza kai a tsorace da murmushi fuskarsa ya fice yana mamakin wannan hali na Mira, sai ka ce daren farko. Tunowa da zalamar Salma ta yi take yayi nan take ya ji takaicin kansa ya kama shi. Gaskiya duk wanda ya ce zai yi aure don sha'awa bai more aure ba sam. A haka ya isa ɗakinsa ya shirya zuwa kayan baccinsa masu taushi da laushi. Yana dawa ɗakin Mira ya hango ta a cikin ƙaton bargo ta shige har da kashe wutar ɗaki, iya bedside lamp ce a kunne. Ho Mira, Dr. Umar ɗin ya faɗi hakan a ransa. Matsawa ya gaban gadon yana duban fuskarta ta ɗan hasken da ke gefen gadon. Gani ya yi ta rintsa idanunta, hakan ya bashi damar yin dariya ƙwarai har sai da ya dara. Mira da take a tsoracen idanta sai mutsu-mutsu yake alamar baccin ƙarya, duk tana yin hakan ne ko zai barta ne ta kwana ita kaɗai, sai dai ga mamakinta ta ji ya ce, "Kamar kin san ni ma bacci nake ji." Yayi magana yana yaye bargonta. Sauran rungume hannunta ta yi a ƙirji, ita shi kuma ya zuba wa shigar ta ta ido. Ta sa wasu riga ne da wando na bacci. Rigar mai maɓalli, wandon har ya zarta gwiwa sosai. A ransa ya ce, "To fa." Haka dai ya kashe wutar gefen nasu ya kwanta a hankali yana mai jawo ta saman faffaɗan ƙirjinsa. A nan ya ji ashe har bra ɗinta bata cire ba. Take ya ji duk ta bashi tausayi, irin wannan tsoro haka ko daren farkonta iyakaci kenan. A nutse ya ce, "Ki yi baccinki, ki yi baccinki Mira, ba abin da zan miki." Take kuwa ta saki ɓoyayya ajiyar zuciya tana balansa a ƙirjin nasa da da ta takure. Hakan da ta yi kuwa ya sake dirmiye Umar ɗin a wutar sha'awarsa. Ba zai yi wa kansa ƙarya ba. Tun ranar da ya ɗanɗani zumarta ta farko yake cike da burin ƙara komawa wannan ƙoramar fitata mai ɗimbin ni'ima da garɗi, sai dai wannan firgitar tata ya sa tausayinta ya ɗara abin da yake ji. Dole ta sa ya daure don baya so ya yi mata dole. Shiru dukansu suka yi, jikin Umar na ɗan rawa a hankali. Gaba ɗaya ƙamshin jikin Mira ya gama gigita shi. Mutsu-mutsu yake yana cije lips da za a haska idanunsa a wannan time ɗin. Lalle da an gan shi ja saboda tsantsar sha'awar da ke ɗawainiya da shi. Tun Mira bata fuskanci halin da yake ciki ba har ta fara nazarinsa, especially da ya zame ta a hankali yana yin rubda ciki haɗi da riƙe marasa, nishin dai da baya so ta ji, nishin da baya so ta ji sai da ya faso ɗanyen ƙasa da ya kasa riƙewa. Tunani ta fara yi, anya ta kyauta masa kuwa? Kai, wannan ba adalci ba ne, duk wuyar da ya bata a farkon haɗewarsu za ta jure wannan karan, ba za ta so ta zalunce shi ba. Don ta daɗe da fahimtar da shi ɗin mabukaci ne ƙwarai, shi ya sanya ma duk wannan tsoron ya shige ta, musamman da ta ji maza a gabzawar farko. Matsawa bayansa ta a hankali ta faɗa bayan nasa tana rungume shi. Juyawa Umar ya da ƙyar, muryar sana sarki ya ce, "Baby, baki yi bacci ba?" Bata masa magana ba sai ma shiga kirjinsa da ta tana kankame shi. Wata irin nan nauyin ajiyar zuciya ya saki yana furzar da numfashi, da ƙyar ya iya furta, "Zaki kashe ni queen, kuma ba zan miki dole ba." Ya furta hakan muryarsa na rawa, ya kasa janye ta daga jikinsa, shi kuma bai rungume ta ba duk dan gudun kada ya mata dole. Ɗagowa Mira ta da kanta daidai saitin fuskarsa ya sake buɗe baki ya ce, "Baby rub." Ta haɗe bakinta da nashi. Take kuwa ya amsha wannan sako mai zafin gaske. Daga nan kuwa zance ya canza, tun daga kan kiss abu ya janye zuwa ya juye zuwa lashe juna.
Da tanɗa juna kai ka ce tsaffin mayu ne. Sai da suka jiku da romancing junansu, kowa ya faɗa duniya maji daɗi kafin Umar ya nemi hanyar babbar fada. Cikin ƙwarya da nutsuwa ya fara aikinsa. A maimakon Mira ta ji zafin take ta tunani, bata ci hakan ba, sai ma wani irin gardi da ya mai gurbin nasa. A tare suka hau jirgin ma'auratansu suka shilla da su garin maji daɗi. Ba abin da kake ji kuwa sai sautin fitar numfashinsu. Dr. Umar ya gigice matuƙa don ya ji ɗanɗanon Mira ya zarta wanda ya ji a farkon haɗewarsu. Sai surutu yake yana sambatu albarka wa kwando-kwando yake sauke mata. Har yanzu yana jikinta, bai daina duci ba, komai ba komai yake ƙara hargitsa shi ba. Sai wannan ɗan kukan shagwabar da Mira ke yi a hankali, sautinsa na fita cikin shesheka da jan zuciya, tana kankame shi haɗi da bankaro masa ƙirjinta. Habawa ya yi suman garɗiya har ga yafi a ƙirga. Ya kwashi lagwada iya gwada lagwada, sai da ya ji shi zamzam kafin ya gangara gefe, jikinsa ya yi lakwaf, alamar sha'awar da yake ta tarawa ta gama fita. Har yanzu farin ciki ne ya maye gurbin. Jawo ta yayi saman kirjinsa yana rungume ta haɗi da shafa bayanta a hankali cikin shauƙi. Yake jifanta da wasu kalamai masu nauyi. Faɗi yake, "Thank you Mira, Allah ya miki albarka, kin shayar da ni zumarki mai garɗi da daɗi. Faɗin yadda kika ciyar jiyar da ni daɗi baby ba zai misaltu ba. I love you dear, you are so sweet, I swear." Ya ida magana yana kankame ta don farin ciki. Numfashi Mira ta sauke ta ƙara yin lamo a jikinsa. Ita kanta ta san yau dai ta ji daɗin Umar, shi ya sanya duk yanda ya daɗe a kanta bata damu ba, saboda ita ma tana amfana da harkar. Lokacin da suka kawo a tare, ji ta yi kawai ta manta a duniyar da take ko aka san haka. Ji ta yi ya ɗauke ta cak da sauran ƙarfinsa ya yi toilet da su a nan, ya tara musu ruwa suka yi wanka. Bayan sun gama ne ya sake naɗo ta a towel, duk sai wani lallaɓa ta yake yi tamkar kwai, ita ma tana biye shi. A haka ya dawo da ita kan gadon bayan ya sake gyara shi. Wardrobe ɗinta ya buɗe, nan ya ɗauko mata sleeping dress ɗin, ya dawo gabanta ya sanya mata. Ita rigar da ita da babu duk ɗaya, don ko hips ɗinta bata gama rufewa ba. Gashi ta wajen cibilan kentan akwai raga-raga. Shi kuma iya gajeren wando kawai ya sa ya ɗauke ta zuwa saman gadon nasu, shi ma ya zauna kafin ya kwanto da ita saman faffaɗan ƙirjinsa ya kwanta. Sa hannu Mira ta rungume shi tsam, shi ma yana gama rufe su da blanket ya rungume ta tsam. Cikin jin daɗi ya ce, "Baby." Ta amsa masa ciki ciki. Dr. Umar ya ce, "You are special, kin shayar da ni farin ciki yau baby, har na rasa ta yanda zan nuna maki jin daɗi na." Dan ɗagowa Mira ta yi, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ka cancanci fiye da hakan a waje na hubby." Cikin jin daɗi ya yi matuƙa Dr. Umar ɗin ya sanya hannunsa cikin na fulaninta yana ɗan matsa a hankali, ya ɗan sunkuyo ce, "Bari na yi wa twins ɗina, sai da safe." Ya yi da magana yana kai bakinsa kan ɗayan nata, ɗayan kuma yana murza a hankali. Wani irin jan numfashi Mira ta yi tare da bankaro masa ƙirjin nata don ta taya shi. Ta sa hannayenta biyu ta kamo ta wuyansa ta rungume sa. Cikin wani irin salo kuwa ya dinga shafa bayan cibulan kenta, bayan kuma yana sucking ɗinsu cikin ƙwarewa. Kai kuma kai koma waye a kai masa haka dole ya kawo ta. Mira ma kusan hakan ne ji ta yi, gabaki ɗaya ta sake jikewa, feeling ɗinta na dawowa. Nan ta fahimci lallai cibulanken nata yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ta ji sha'awa a jikinta idan an taɓa ta. Ƙoƙarin dakatar da shi take yi ta kasa, don yadda yake mata ɗin hakan daɗi yake mata. Tuni ta birkice masa kuwa. To dama zani ne ta tadda muje. Zamowa ta yi ta isa daidai nasu kan cibalanken, ta kama kan da ya ta ɗaya ta kai harshen ta kai tana lasan masa cikin salo da jujjuya harshen a kai. Ɗayan kuma ta riƙe da yatsan hannunta tana murza a hankali. Tun ba ta yi nisa ba kuwa ta ji Dr. Umar ɗin na mata ihun ma'aurata. Tuni ta gama gigita shi don jin taɓin da take masa yake har cikin ƙwaƙwalwar kansa. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa abu ya juye zuwa second round. Yanzu kuwa abin nasu ya fi na wanda suka yi, saboda taimakon da Mira ke bashi. Baki ɗaya sun gigita junansu, kowa na amfani da idea ɗin da ta zo masa. Sai da suka gama kwankwaɗar ni'imar juna mai cike da ɗumbin garɗi kafin suka sake wanka. Bayan sun dawo ne A wannan karan bacci ɓarawo ya sace su, suna manne da junansu. Washe garin ranar bayan sun yi sallah asuba, wani bacci ne ya sake ɗaukar su, sai ƙarfe 10 na safe suka farka. Shi ma wayar Umar ke ta ringing, yana dubawa ya ga Safna ce. Cikin muryar bacci ya ɗauki wayar yana kara a kunnensa. Kafin ya yi magana Safna ta ce, "Ya Umar, tun ɗazu Momi ta aiko ni da breakfast, naga kamar baku tashi ba, kuma zan yi late zuwa school." Tana gama faɗan haka ta kashe wayar. Dan numfashi ya ja yana duban Amira da dogon gashin kanta ya rufe mata fuska tana baccinta a hankali kwance. Dan manna mata kiss yayi saman lips ɗinta kafin ya zare jikinsa a hankali ya sauka. Toilet ya je ya wanke fuskar sai ya dawo ɗaki ya ɗauki jallabiyar sai ya saka. Fita can ƙofar falon gidan yayi, ya buɗe daga can bakin gate ɗin ya hango Safna tare da Malam Habu mai gadin sa na da. Ƙarasawa ya suka gaisa, ita ma ta gaishe shi kafin ta ɗauko basket biyu da ke cikin mota. Miƙa masa ta ce, "Daga nan zan tsaya?" Safna ta ce, "A'a yaya." "Daga nan zan tsaya?" Safna ta ce, "A'a yaya, time ɗin lecture ɗinmu ne yayi." Dr. Umar ya ce, "Shikenan, Allah ya tsare." "Amin yaya," ta furta da murmushinta. Karɓar basket ɗin yayi, ita kuma ta juya cikin motar. Bayan ta musu sallama, shi ma cikin gidan ya nufa yana jin Momi a ransa. Allah sarki uwa, uwa mai daɗi. Kan dining table ɗin ya je ya ajiye, haura sama wajen sahibar Samira. Har yanzu tana kwance. Isa gaban gadon ya zauna a hankali, zama gashin da ya rufe mata ido yana rankwafowa daidai fuskar ta. Sannu a hankali ya fara hura mata a iskar bakinsa akan idanta kafin ya gangara gefen kunnenta yana lasawa a hankali. Mira cikin baccinta ta ji hakan, motsi ta fara yi sai ka ci ƙaramar yarinya. Da ƙyar dai ta iya buɗe idanunta a hankali tana rufe su kamar wata jaririya, har ta ida buɗewa ga baki ɗaya tar ta sauke su kuwa kan farin cikin rayuwarta. Dr. Umar yana kallon ta, fuskar sa cike da murmushi ya ce, "Baby, gari ya waye." Miƙa Mira ta tana ɗauko hannayenta. Dr. Umar ɗin ya limshe ido, bakinsa na faɗin, "Baby, zaki kunna mana wuta." Da hanzari Mira ta miƙe don ta gano abin da yake nufi. Ai kuwa ta bashi dariya har ya washe baki yana kallon ta ya ce, "Haba ke fa jaruma ce." Ya faɗa hakan yana ɗago ta. Mira ta masa hararar wasa. Umar na yar dariyarsa ya ce, "Gaskiya na faɗa ai." A haka suka isa cikin toilet, nan suka faɗa cikin bahon wankan dukkan su biyan. Sai da aka gama taɓe-taɓen juna kafin suka yi wankan su wanka, fuskar su cike da annurin farin ciki. Bayan sun fito ne nan ma suka shirya kansu. Mira sai kallon Dr. Umar ɗin take yanda ya mata kyau cikin shigarsa ta ƙananun kaya. Hura mata ido ya ta yi murmushi a hankali ta ce, "Kayi kyau." Duban yaya shigar ya duban shigarsa ya zubo mata rigar da ku yi haƙuri dai. "Kayi kyau." Duban ta shigar yayi ya zaɓo mata rigar da kansa. Ba inda zai fita yau, ranar su ce, shi ya sanya ya fitar mata wata arniyar riga wacce duka duka ko cinyar ta bata ida rufewa ba. Ta saka, hips ɗin nan sun fito masha Allah, kazalika ma na fulaninta. Ya ce, "Ai ga kyan nan a gabana, queen." Ya ida magana yana nuna ta don murmushi ta kafin ta ce, "Kai ne dai mai kyau." Umar ya ce, "Baby kenan, ai idan za a je gasar kyau to ba shakka ta wace za ta yi fice, dan gani nake yi ba wanda ya kai ki sa'ar samun kyakkyawa, ba wanda ya kai ni sa'ar samun kyakkyawa irin ki, wanda komai dai masha Allah. Ai ni kam sai godiyar Ubangiji domin ya mani kyautar da duk duniya ni kaɗai ne nake da iko a kanta." To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.